Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Dudan albarka baya shirka sai ya zuwa gun kowa. Nazari akan haka zan yi bayani, sako ne gun kowa. A wa'yan kan hanyar neman na abinci sun zama gawa. Tsadar shinkafa, tsadar gero, har masara har dawa. Wasu ne a cikin jama'a, mu kan mu muke wa kan Madawa. Amma mu koma gefen muna zagin shugaban nan kowa. Su ma laifin su yana da yawa a ƙasa mai yau gyarawa. Kafin su samu wasu har kuka suka yo domin talakawa. Inda sun hau mulki sai ga kowa ba sa san su ga kowa. Mu kuma kamata miyo yaɗuwa don Allah ya gyarawa. Amma kuma sai dai mai yi ta zagi da tsinewa kowa. Haina shugaban na har yan kaso masu kuɗi barrowa. In ka tara ma ka san cewa wata ran ka zama gawa. Baya yau ba mu dabara, mafita adalci ga kowa. Kodan ka ka tara kai dabara, Allah a saman kowa. Ana kama mana ta kashe mu da yawa an zama gawa. Ni ma ko da mutuwa ne na sana Allah ya yi tsarawa. Duk wanda na wale bi a batu in ya so ya yaɗewa. Sako na kasa ta na tura don kowa ya yi gyarawa. Talakawa har ne shi har masu mulki gun kowa. Kowan mai yau gyarawa, halaye kyawawa. Kalmamun nai tsarawa domin ku, domin ku. Mai gyara 'yan Najeriya mu za mu ji daɗi. Mai dacin karnin shekara 60 da kwato 'yanci. Nigeria, Nigeria. Rayuwar mai ce, kar ku yi sanadiya a ƙasa ku sauya tunani. Allahu na satan bara wata waƙa ce zan tsara. Kar manzo na an nura duniya shi ya yi mata gyara. Rayuwar mai yana an sahara mai yo aiki da lura. Aiki ina har an fara ƙarshe barna ta yi zarra matsalar mai ci. Talaka hawan kasata mai nazari sai mu hawa hanya. Rayuwar mai ci, kar ku yi sanadiya a ƙasa ku sauya tunanin. Tsuntsu biyu zan jefa idan wasu na sa kamfo. In ka ji kayo mana famfo ka ba mata sai kamfo. Bargon yanci muka yafo yawun baki muka tofo. Da hannu bango muka dafo sai mai nazari zai ramfo maganar mai ce. Kar ku yi mana gyara dan gaskiyar mu muke ta faɗi. Rayuwar mai ce, kar ku yi sanadiya a ƙasa ku sauya tunanin.